To alhamdulillah, insha Allah za mu gabatar da malamin mu na biyu wanda shi ma zai zo ya mana nasihohi zuwa lokacin da Allah ya kaddara. Shine Malam Kabiru Shehu Binji. Akwai gyara kamar yadda aka sani. Allah ya gyara muna. Tare da shi insha Allah akwai Alarma Nafi. Insha Allah Alarma Nafi, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
آمين.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, muna yi ma Allah madaukakin sarki godiya wanda ya haɗa mu a cikin wannan masallaci, ɗakin Allah, domin rufe tafsir na babban malaminmu Sheikh Musa Ayuba Lukuwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare shi daga dukkanin sharrin masu sharri, na daga 'yan bid'a, 'yan gargajiya, da ainihin 'yan siyasa, da 'yan shi'a, da duk wasu miyagun mutane waɗanda ba su son sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ci gaba. Allah ya mishi kariya, Allah ya mishi rinjaye. Allah ya ɗaukaka wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da kahirrai, ko da mushrikai, ko da azzalumai ba su so ba. Irin yadda aka sayi sunna gaba ana faɗa da ita, To abin sai ya baka tsoro, amma kuma bai ba da tsoro saboda me? Dama faɗaɗɗen abu ne. Shi yasa in kuna karatun Suratul Baqara, ayoyi da dama sai ka ji ana ta magana infaki, ciyarsuwa, a ci da dukiya saboda addinin Allah. Malam Shaka Bakar Mahmudu Gumi a wasu daga cikin ayoyin yake yin tafsirin cewa har duniya ta tashi za a ci gaba da yin faɗa ne tsakanin gaskiya da ɓata. Don haka kullum akwai buƙatar mutane Ahlus sunna su zama shirye da ba da ƙarhinsu da dukiyarsu domin kariyar wannan addini na musulunci. Maɓannata kullum abin da a burinsu su ga sun ɓannata addinin Allah, sun lalata shi. Kahin in zo wannan wurin, wani ni game da shi, wani saurayi bai jima da yin arme ba, wai suna tattaunawa wasu mutane 'yan geography sun ce wata gobe za a haihai, amma ba zai daɗe ba, don hakan ga ba za a gane shi ba gobe. Sannan maganganun nan tun 25 ga watan Ramadan ake yin su. Astronomers na Saudiya da nanan Najeriya wai duk sun faɗi wanga bayani. Wato kullum mun ka ce mu bi hanyar Yahudu, wallahi halaka mu za su. Allah yana kwatsanmu game da biyan Yahudu wan Nasara da sakin hanyar addininmu. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in tudi'u fariqan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم على أعقابكم.
Na'am.
يردوكم على أعقابكم كافرين.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idan kuka yi da'a ga wani sashi, ga wani ɓangare na waɗanda aka baiwa littafi, su ne Yahudu da Nasara, za su ainihin mayar da ku akan dugaduganku, su mai da ku kafirai. A wata ayar, za su ainihin sa ku yi ridda bayan imaninku, ku komo kafirai ta hanyar sakin umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan da sisa ta Yahudawa da karnukan farautarsu to ta yi yawa cikin musulmi, ta yi yawa. Addinin ma yau sun aka yi dai duk aga cewa babu ma masu addinin. Saboda haka yana da kyau mu riƙa kulawa da maganganun da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana cikin Alkur'ani mai girma Akan addininmu. Na farko, a al'amarin da ya danganci wannan wata, wata da muke gani ba abu ne da kaka komawa kai ne ka ce a'a wanda kaka so za ka yi ba, sai dai yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, mi Allah ya ce game da wata. A cikin Suratul Baqara aya ta 189, Allah yana cewa yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambayarka game da jirajiran wata. Wai me yasa wata yaka hitowa yana ɗan cito, yayi ta tahiya, yayi ta tahiya, yayi ta tahiya, har ya koma ɗan ƙarami? Yana ɗan ƙarami ya girma, yana ta tahiya ya girma, ya sake ragewa. Me yasa? Maimakon Allah madaukakin sarki ya hito musu da wata amsa ta daban daidai munasaba abin da suka yi, sai an ka faɗa musu abin da zai amfane su. Sai Allah ya ce mi qul hiya mawaqitu linnas wal Hajj. Ka ce musu jirajiran watan nan da suke ganin suna hitowa suna faɗuwa su girma su abin ga, to lokuta ne ga mutane. Allah ya sanya su a matsayin lokuta ga mutane. Malamai daga sahabbai sa Abdullahi dan Abbas da sa Abdullahi bin Umar suka fitar da bayanai kan cewa me lokuta ne da ainihin aka sanya ma mutane domin sanin al'amuran da suka danganci addininsu, iddan matansu, lokacin da za su yi azumi, lokacin da za su aje azumi, duka ta hanyar wata. In aka ga watan Ramadan a ɗauki azumi, a yi ta yi, in aka ga na Shawwal a aji. Watannin nan lokuta ne na kusan lokacin da za ku aikin hajji, kusan gawan ga wata ya taho na Muharram, wanda ake iya yin azumma na 9 ga wata da 10 ga wata da dai sauran watanni da aka wajabta wasu ayyuka na ibada a ciki, irin aikin hajji. Shine Allah a cikin Suratul Tauba aya ta 86 ya ce inna iddatash shuhur inda Allah.
إن عدة الشهور عند الله 12، إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa ƙididdigar watanni a wurin Allah su ne watanni 12.
Muharram shine watan ɗaya, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja. Wanga su watannin Allah. Allah ce daga cikinsu akwai watanni huɗu na alfarma, watan ɗai da watan shida da watan 11 da watan 12, watan bakwai guda huɗu waɗanda an ka hana yaƙi a cikinsu da sauran hukunce-hukuncen da suka danganto da waɗannan. Saboda haka ba bisa ga kai mutum ka yin al'amura na addini ba. Ɗazu muna magana da wani, ce mishi wallahi mu yi hattara kada Allah shi gwada mana wata aya wadda za ta halaka mu. Wasu ke magana suka ce ai watan Rajab kwana 30 ya yi, sannan Sha'aban shi ma kwana 30 ya yi, sannan Ramadan 30 zai yi. Abin da nake magana a nan shine ga tsarin musulunci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa yayi wata kwana 29 ne. Wata na Allah kwana 29 ne. Sai in ba a gane shi ba za a yi wata ibada ta mi ta a kaddara mishi 30. Kuma da wahala ka samu watan da abba ya yi 30 mai bi mai ya koma yin 30, balle jera wata uku 30 30. Nace to a yi hattara kada ana 28 ga wata a gane sama sai a ji kunya ta gaba ɗaya. Kila yan aka ga haka nan yana iya yiwa a gyara. A? Don da a nan a Najeriya akwai lokacin da an ka taɓa rage ma wata kwana guda. An ka rage mai kwana guda. Ana nan ana ta tahiya da aka ga sallah za ta faɗo 9 ga wata, sai dai an haƙara gudan an ka ciki. A Najeriya, kun ga abin akwai son rai ciki, akwai son rai. So babu shakka mu yi hattara. Da yawa daga cikin malamai suna ƙoƙarin wawantar da hankulan marasa ilimi wanda ba su da addini, kai har ma da wasu masu addini, akan cewa wajibi ne a bi shugaba, duk abin da shugaba ya ce to za a bi, ko da abin da shugaban nan ya faɗi ba daidai ba ne. Mu ko mun san tun tasowa Ahlus Sunna na Najeriya, tun lokacin ana farko-farkon Izala, moto ish'ar na Izala shine la da'ata liman lam yudi Allah azza wa jalla wa rasuluhu. Babu da'a ga wanda bai yi ma Allah mai girma ɗaukaka da'a ba da manzonsa. Amma tahiya ta yi tahiya sai kaga ana ta ƙoƙarin lankwashe abubuwa. To wallahi duk mutumin da ya bi shugaba akan ɓata, ya bi shugaba akan ɓata, ya sani akan cewa ranar tashi alƙiyama da shi da shugaban nan duk wuta Allah zai jefa su. Ga hadisi nan cikin Muslim, mun sha karatun shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada Wasu gayyan yaƙi, ya naɗa masa shugaba, ya ce su yi mishi ɗa'a ga duk abin da ya umarce su. Sun ka tashi sun ka kama hanya zuwa wurin yaƙi. Can suna cikin wannan tahiyar sai sun ka husata shi, sun kai mai abin da ya ɓata mai rai. Sai ce ku je ku yi itace. Sai suka tafi suka yi itace, suka yi itace, suka tara, ya ce a hasa wuta. An ka hasa wuta ta yi gumu, ya ce to ku haɗa, ku haɗa. Har da tuna musu ya yi, ba manzo Allah ya ce ku yi mini da'a ba sallallahu alaihi wasallam? Suka ce eh. Ya ce to ku haɗa wuta. Wanga ribi wanga, wanga ribi wanga. Sai wani ce kai, kai ku sani hawan kauta dalilin kan mu shige ta mun kai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ka shiga musulunci. To yanzu ga wanga shi na can mu shiga wuta. Ba su shiga ba. Suka ce sai sun faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana nan sai hushi ne sai ya huce. Da ya huce sai ya ce a kashe wuta. Aka kashe wuta. Da suka dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ba annabi labari gami ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law dakhaluha, da sun shiga wutan nan, da sun shiga wutan nan, ya ce ma kharaju minha abada, da ba su fito da cikin ta ba abada. Sai annabi ya ce inna mada'atu fil ma'ruf, da'a ga shugaba ana yin ta ne ga abin da yayi daidai da shari'a, daidai da shari'a. Saboda haka da'a shugabanni kamar yadda Alkur'ani ya ambata akwai ta tana nan, inda Allah yake cewa ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku yi da'a zuwa ga Allah kuma ku yi da'a zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce da kuma majibinta al'amurra daga cikin su ne shugabanninku. Shaka baka Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa ya masa rahama, sai ya karantar da mu a cikin tafsirinsa cewa ɗa'an nan da an kace ta shugabanni to ba muɗalaka ba ce, muƙayyada ce, ba sake take ba da baibiya a gare ta. Sai ya ce iza amarukum bi da'atillahi wa rasuli, idan shugabannin nan suka umarce ku da yi ma Allah da'a da yi ma manzon Allah da'a sallallahu alaihi wasallam, in suka umarce ku da abin da an daidai ga addinin musulunci. Har wa yau ga hadisi na Muslim har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alal mar'il muslimi sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha. Ya zama wajibi ga mutum musulmi yayi da'a, yana so ko bai so, zuwa ga shugabanni ne. In ji wa? In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce illa an yi Umar bi ma'asiya, Face idan sun yi umarni da saɓo, saɓa ma Allah. Ya ce idan kan suka yi umarni da saɓa ma Allah, to fala sam'a wala da'a, ba saurare babu da'a. Saboda haka muna ƙara jan hankali da kira ga musulmi da su koma cikin Alkur'ani su karanta da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ga iya inda an ka aje shugabanni. Ya ishe mu izina ko faɗakarwa ayoyin Suratul Ahzab da ayoyin cikin Suratul Saba'i da ayoyin cikin Suratul Baqara da ayoyin cikin Suratul A'raf. Waɗannan surorin da na ambata da ayoyin da a cikinsu suna yi ma mutane bayanin abin da zai faru ranar tashi alƙiyama game da shugabanni da kuma talakawansu. Talakawan da sun kabi shugabanninsu akan ɓata, talakawan da sun ka yadda shugabanninsu sun ka halaka su. Allah ya ce a yi abu su ce ka a yi, sai a tsaya nan. Ko Allah ya ce ka a yi abu su ce a yi. Farko Suratul Ahzab aya ta 66 zuwa ta 68. Allah madaukakin sarki ya ce yawma tuqallabu wujuhahum fin nar.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Sai ka buɗe alƙur'aninka da tafsirin da aka hannunka, ka ga fassarorin da malamai suka yi game da waɗannan ayoyi a cikin Suratul Ahzab, aya ta 66 zuwa ta 67. Allah madaukakin sarki ya ce ranar da za a riƙa juya huskokinsu a cikin wuta, su waɗanne ne? Waɗannan da suka bi shugabanninsu akan ɓata, ɓatata an ka ɗora su sun ka bi. Ya ƙuluna, za su riƙa cewa ya laitana a ɗa'ana Allah wa ɗa'anar Rasul, ya kai canmu, da mun sani wallahi da mun yi ma Allah da'a, da mun sani wallahi da mun bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dora mu akai. Wa qalu, sai suka ce domin su kawo hanzari uzuri zuwa ga Allah, Allah ya yahe musu. Rabbana, ya Ubangijinmu, inna ata'ana sadatana, shugabanninmu ya Allah su mun kawo da'a, da'a mun kai, wa kubara'ana, da manya-manyanmu su mun kabi, da uwaye da miyagun malamai da ainihin miyagun shugabanni duk sun haɗu cikin nan. Duk wani shugabanka wanda ka bi akan ɓata, za ka ce Allah ai su mun ka biya. Fa'adalluna sabila, sai sun kaɓashe mu daga hanya ya Allah. Rabbana atihim bi'ifaini min al'azab, Allah ka ba su nimki nimki na azaba, Allah a ribanya musu, Allah azabarsu da za a yi musu, a yi musu times 2 Ta azaban mu, dan da Allah su sun kabashe mu. Wal anhum, ya Allah ka la'ane su la'anan kabira, la'anta wadda take babba ya Allah. A ina ake wannan magana? A lahira, a cikin wuta. Tana da wani jama'a do Allah ku je ku diba ko ku kai mu malami ko wani malami ne ku ce do Allah yana kuna son yayi muku tafsirin wannan Ahzab 66 zuwa 68. In ka koma cikin suratul Saba'i, Allah madaukakin sarki ya ce walau tara idh zalimuna.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا بما كانوا يعملون.
Suratul Saba'i aya ta 31 zuwa aya ta 33. Allah ku samu malamai su yi muku fassarar menene yake ciki. Mina naka faruwa, ina ne zai faru? Allah madaukakin sarki ya ce walau tara iz zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Da zaka ga azzalumai a lokacin nan, azzalumai da zaka gane su an tsaishe su gaba ga ubangijinsu, ga su tsaitsaye. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashin suna jefa mu sashi magana. In an ka ce wanga na jefa mu wanga magana, sashe na jefa ma sashe magana, wanga shi faɗo, wanga shi faɗo. Abin ƙwarai na akai? Ba abin ƙwarai na akai. Jefa magana, da an ce jefa magana, kasan faɗa ne. Ya ƙulu lazina surifu, raunana talakawa za su ce lillazina sakabaru, ga manya-manyan su shugabannin da sun kabi bisa ga bata, babu dalili, bisa ga bata sun aza ku ga babbar hanya, mugunyar hanya kun kabi su. Za su ce laula antum, ba don ku ba, lakunna mumini, wallahi da mun zama muminai. Ku kun ka bashe mu, ku da kun ka bashe mu. Qala allazina istakbaru, sai su waɗancan shugabannin manya-manyan nasu su ce lillazina sudifu, ga waɗancan da suke raunana, su ce anahnu sadadnakum anil huda, yanzu mu mun ka kautar da ku daga hanyar shari'a, mu mun ka hana muku bin gaskiya, ba da isja'akum, bayan gaskiya ta zo muku, ai kun gane ta, kun ka kibiyarta, kun ka bi mu. Saboda haka wanga magana ya zama ku faɗi, yanzu mun ka kawo da ku daga biyan hanyar Allah, hanya ta gaskiya. A'a, bal kuntum mujrimin, dama ku mujrimai kuke.
Gyara muku abin da kuka so na mun kai, sai an ka bi an ka aikata. Ku bar ganin lahimu. Wa qala allazina stud'ifu, har yanzu ba su daddara ba. Sai waɗannan raunanan za su ce lillazina stakbaru, ga waɗanda suke shugabanninsu da suka bi akan bata, bal makarul layli wan nahar. A'a, ku tuna fa makircin dare da rana da kuke yi, ista'muruna, a lokacin da kuke umurtan mu an nakfura billah, akan cewa mu kafirce mu Allah, mu saki hanyar Allah, wa naj'ala lahu andada, mu sa mu Allah kiyoshi, wasu abin bauta bancin shi. Ku tuna fa, duk mutumin da ka bi shi akan bata, ka bauta mishi, ka bauta mishi. Ya ce ma kaza halal ne ka yi, kaza haram ne ka bari. Adi bin Hatim, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karatun wannan aya, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riki manyan limamansu da manyan masu ibadarsu abin bauta koma da bayan Allah. Sai Adi bin Hatim yana sabon musulunta, sai ce, ya manzo Allah, ai ba mu bauta musu, ba mu bauta musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ashe ba su kasance suna halatta muku ba, kuma su haramta muku, kuma su yi musu da'a? Sai ce, eh, haka ne, suna yin wannan. Ya ce, to ai wannan ita abbautar, a halatta ma ko a haramta ma, ka yi da'a ka yarda, bauta ce. ‘Yan uwa musulmi, wa asarrun nadama, sai suka riƙa nuna nadamarsu a yaushe? Lamma ra'awul azab, lokacin da suka ga azaba Allah tattare da su, suka ɗora nuna ainihin nadamarsu. Allah ya ce, waje alnal aglala fiya anaqil ladzina kafaru, sai muka sanya maruruwa ga wuyoyin waɗanda suka kafirce ma Allah. Hal tujzauna illa ma kanu ya'malu, shin akwai wani sakamako da ya kamata a yi musu in ba abin da suka kasance suna aikatawa ba? Babu. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan ayoyin ba hada wasa aka saukar da su a cikin Alkur'ani. In ma muna dibin wargi ne waɗanga ayoyin, mu bari mu isko Allah sannan mu gane cewa ba wasa ba ne. Wallahi duk mutumin da ka bi ba akan hanyar Allah ba da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku yi la'anceci ne da kai da shi a ina? A cikin wutar jahannama. Suratul Baqara aya ta 100 da ainihin 65 zuwa ta 167, Allah ya ce, istabarra allazina tubi'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا للذين اتبعوا إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا للذين استضعفوا وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منكم
Qala allazina istakbaru law anna lana karratan wa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Suratul Baqara aya ta 165 zuwa ta 167.
Ka je ka samu malami ya karanta maka ya ta faɗa ma me take karantarwa, me malamai suka fassara a ciki. Domin mu bar bauta cikin duhu, muna bin mutane a bisa ga ɓata. Wani ya ce da zai ga wata, malami ne a cikin birnin Sokoto, kuma babban malami, da zai ga wata shi ɗai, amma sarkin musulmi bai yarda a ɗauki azumi ba, ya ce bai ɗauka. Duk littafan addini da suka zo na manyan malamai sun yi magana game da wanda ya ga wata shi ɗai, hukuncin da an kai game da shi. Da ma ya tsaya akan wannan hukuncin da an kai game da wanda ya ga wata shi ɗai, a'a, sai ya zurfafa, shi ba zai azumi ba. Kun ga ba ko maganan wai ilimi ba ce, magana ce kawai ta alama son rai, son rai. Allah madaukakin sarki ya ce a lokacin da waɗanda aka bi za su barranta akan waɗanda sun ka bi su a ranar yinin kiyama, wanda dukkan bi zai barranta da gare ka. A yaushe? Lokacin da suka ga azaba, duk wasu sabubba sun ka yanke tsakaninsu. Waɗannan da sun ka bi za su ce lau anna lana karratan, wallahi da muna da iko, da muna da hanya, da ana ba mu wata dama, da ainihin mu ma mun barranta da gare ku, da mun barranta da gare ku, da mun rama kamar yadda kuka barranta da gare mu a yau. Shine Allah ya ce kamar haka muke gwada musu ayyukansu, hasara a gare su, kuma wallahi ba za a hishe su da cikin wuta ba. Sannan sahabban manzon Allah alaihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun nuna mana irin zaman da aka yi da shugabanni. Ba wai haka kawai a yi ta biye shugabanni idanu ruhe ba, ba za a bi su ido ruhe ba, amma za a bi su ido mi ido buɗe. Sahabbai sun yi rayuwa da shugabanni. Ka je ka samu wani littafi da ake kira Ar-Rijal Haulur Rasul, mazaje zagayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen da suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba da rayuwarsu da komi nasu akan addini. Ka je ka diba wannan littafi, ko ka diba Ar-Rijal wan Nisa'u Haulur Rasul, ka je ka diba ka gani, za ka ga labarin rayuwar Abdullahi dan Umar. Shine sahabi na ainihin biyar a cikin wannan littafi na Ar-Rijal Haulur Rasul. Da Abdullahi bin Jubair shine sahabi na 53 cikin wannan littafin. Da Abdullahi bin Abbas shine sahabi na 54 a cikin wannan littafin. Ka ga rayuwarsu yadda suka yi rayuwa da wani mugun mutum. Shugaba ne, amma mugun shugaba, wanda ake kira Hajjaj bin Yusuf Sakafi. Hajjaju na shigowa cikin masallaci, ya diba ya diba, ya ce ka na ga wasu kawuna sun nuna sun isa girbi, kuma ina ganin fa ni na an mai girbin nan, kanun mutane na zai girbi. Akan haka malamai masu tarihi suka yi mai inkiya da Saffakan liddima, mai yawan zub da jini. Jini yaka dusuwa babu abin nan ko ƙyaƙyaftawa. Ɗan abu kaɗan da Hajjaji zai ce maka binan ta ƙofar can, ba hita shi ka son ka yi ba, sai ka bi ka hita ta ƙofar ga, yana cewa kashe. Sallah sai ya ga dama, lokacin da ya ga dama sannan aka tashi a yi sallah. Ya yi zama ne lokacin sallah ya ƙi tashi sai ya ga dama. Shi an mutumin da ya ba da dama a yi yawo da makamai cikin harami. An hana a yi yawo da makami cikin harami, amma shi ya ba da dama a yi yawo da makamai cikin harami da sauran abubuwan da ya yi daban-daban. Kuma ku diba wani abu, malamai suka ce hafizin Ƙur'ani ne. Saboda haka ashe mutum na iya haddace Ƙur'ani amma kuma ya zama ilmin la yanfa'u, ilimin Bil'amu ɗan Ba'ura. Ya haddace Attaura, ba wanda ya yi shi sanin Attaura in bancin annabawan da Allah ya saukar da ita, Annabi Musa da annabi wa Harun. Amma ya tambaɗe, ya lalace. Za ka in malami ya lalace, komai ilimin shi kakka yi mamaki.
واتل عليهم.
Eh, tsaya malam. In ka ce sai ka jawo mana kisar Bil'amu cikin Ƙur'ani, za mu koma baya ga na ga malamin sa baya tashi tsaye. Saboda haka idan kuka koma cikin wannan Rijal Haulur Rasul ko Rijal wanda sawa Haulur Rasul, ko ga tarihin waɗannan malam ainihin sahabban na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi dan Zubair gaba ɗaya kashe shi an kai, tsire shi an kai da umarnin wannan Hajjaji, sahabin manzon Allah ne kuma sallallahu alaihi wasallam, akan yaƙi ba da kai bori shi hau, ya yi tsaye shi akan gaskiya sai an bi ta, a yi abin da an daidai akan addini. Wata rana Hajjaju yana tsaye yana huɗuba, sai ce inna ibn Zubairin harrafa kitaballah, dan Zubairu ya canza littafin Allah, saboda ya ga yana yin abin da an daidai ga shari'a bai sassafta mai, ya ce ya canza littafin Allah. Abdullahi dan Umar shi na zaune cikin wurin nan, sai ya dibe shi ya ce ina, ya ce kazabta, kazabta, kazabta ya aduwullah, makiyin Allah, ƙarya haka yi, ƙarya haka yi, ƙarya haka yi, masa uku. Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in muna karatu na ƙwarai mu yi na ƙwarai, in ba mu yi mu bari. Amma bai shugabanni akan faɗa ba daidai ba ne, ba abin shugabanni bisa ga ɓata. Mu bibiyi waɗanga bayanan da sun ka gabata, insha Allah za mu samu wato haske a ciki. ‘Yan wa musulmi, da a ce Shehu Usmanu ɗan Fodiyo bai yi littafai ba, da ƙasa ga sai an ɗora yankan mallamai na sunna. Duk abin da aka yi cikin kabarin Shehu Usmanu bin Fodiyo na shirka da Allah, kafircin da aka yi a hubbaran Shehu, Shehu Usmanu bin Fodiyo ta gamma da Allah bi rahmati sai da yayi bayanin waɗannan abubuwa a cikin littafai ne, kuma ya ce kafirci. Shi sa haka nan ba su yadda a yi muƙabila, ba su yadda a zo ko 'yan munazara a yi, a ƙara ma juna ilimi game da mi, game da shirkar da aka yi kabarin Shehu, don sun san babu gaskiya ciki. Shehu ya ce duk ba a yi. Kadiba Nuru Albab, kadiba Ihya'us Sunna, bayanin bidin shaidaniya da wasu abubuwa da suke ta ƙoƙarin kawo wa nabin mazhaba da menene, irin su Tarwihul Umma bi bayanin Taysirul Milla, su Wasiqatul Ikhwani, su bayanin wujub hijrati ala al-ibad, su Hidayatul Dullabi. A ɗauko su a karanta in ba tsoro aka ji, kuma a yi aiki da su, a gaba da za a zuwa A buge katangan nan ta kabarin Shehu da sun ka gina. Sun gina wurin, sun gine shi yadda ka san an wa Ka'aba, haka sun kai mishi. Sun ka ɗauko kyalle, sun ka rubuta mai rubutu Alƙur'ani, sun ka sa, sun ka zagaye. Abin da ɗaya bambancin shi da na Ka'aba, can sun dace, sun dace, ba ka iya zagayowa. Amma haka wanda shi ke structure haka irin na Ka'aba haka suka yi shi, amma sun dace da can ƙarshe ba za ka iya gewayowa ba. Wallahi gabana, gabana wani bahillace ya aza bai ne ga wannan zanen, ya murza, ya juya, ya juya, ya juyo gabana, ya murza, ya juya, ya mummurza, ko ina ya murza na jiki ne. Albarka ta yi taho bida. Ya samu albarka don ya koma shi ma akan mai a yi ta shafa ta yi. Mun taɓa yin sallah a masallacin hukun Idi, da liman ya yanke ragonai, jinin nan da ya zuba na yankan ragon liman, wallahi duk kwashe shi sun kai. Duk sanyin ƙasan nan wallahi gaba garin suka kwashe shi, suna sa cikin cikuna. Wagga shirka haɗina, kuma wai a ce ba a magana, wai in ka yi magana ka yi laihi. Duk wani hanzari, ‘yan uwa musulmi, wallahi wannan tahiya tamu ta Sheikh Malam Musa Ayuba Lukuwa ta yi yankan hujja da su. Ga wata takarda da nake ajiya shekara 14. Shekara nawa? 14 tare da ni mun ka tai da sauran jama'a mu tare da Malam Musa. An haka yi wagga takarda gidan sarkin musulmi. Gidan sarkin musulmi a kwanan wata 10 ga watan Shawwal 1430 AH, daidai wata Attanin ta 2009. Shekara nawa? 14. Wallahi da za ku karanta abin da a cikin takardar nan, da za ku gane cewa duk adalcin da ya kamata a yi, da nasihar da ya kamata a yi, da jan hankalin da ya kamata a yi a game da gyara addini a Najeriya, wallahi malam ya yi shi. Ƙarshen takardar nan abin da an rubuce, Malam Musa Ayuba Lukuwa. Da ba don ka in ci muku lokaci ba, da na karanta takardar nan. Shahi ɗaya, biyu, uku, shahi uku da rabi. A karanta wannan takarda, kwafinta yana can gidan sarkin musulmi. Mallam ya kai domin a gyara addini na Najeriya. Bancin wannan da kuma magana ganin wata, ganin wata da baki, sai da Malam Musa ya yi bayanai zuwa ga sarkin musulmi, ya ba da shawara, sun ka ce za su diba. Amma har bisa ga yau ban taba jin an yi wani taro ba game da wannan matsala ta ganin wata tare da an yi bayanai. Bayan malam ya ƙara bayanai, sai ce kuma ga sakatare Malam Malami ya ba, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Malam ya ce shi ma zai yi jawabi. Malam Malami ya yi jawabi, ya ƙare, sai malam ya ce to kuma ga ɗan kurkutu nan akwai gyara, shi ma zai yi magana, zai yi jawabi. Ni ma na yi jawabi. Ina cikin jawabi a lokacin nan, waziri na wannan lokaci, wazirin Sokoto, sai ya in bari, in bari. To bai kamata a ce an hana faɗin gaskiya ba. Ni kan ni ci gaba, sai da ni dire ni ƙara abin da zan faɗi. Lokacin da ma Malam Musa ke ma bayani, sai da ya jibe shi, shi waziri ya ce mishi, amma ba na adadi ka kawo ga magana ba, amma bai kamata kawo ga magana ba. Sai malam ya ce da sarki nika magana.
Eh, sai sarki musulmi ya ce to ci gaba, Mallam Musa. Saboda haka da yawa wasu ganin suka yi kawai kamar son saba ma sarki na akai ko son saba ma shugabanni na akai, shi yasa muke abubuwan da muke yi. Wallahi gaskiya ce muke biɗa kuma mun ka gane ta, kuma ita ce muke biye da ita. In ana son a samu zaman lahiya, a zo a zauna a yi karatu. Ai an samu irin wannan matsala a lokacin jagorancin sarkin musulmi Ibrahim Dasuki. An ka samu matsala na ganin wata, sai ya tara duk mallamai, ya taro su ya ce a zo a zauna a yi karatu a bashi shawara. An ka zauna an ka yi karatu aka bashi shawara, kuma daga wannan lokacin har Allah ya kaddari sun ka ɗebe shi da bisa ga sarautar nan, ba a sake samun matsalar ganin wata ba. Sai wanga lokaci da muke ciki. To ga takarda shekara 14 yana ajiyar, ban bari ta ɓace don abi ƙwarai ta. Bayan da malam ya yi bayanai na girmamawa zuwa ga shi sarki da kira na cewa abubuwan da ake magana game da su na al'amarin addini, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, malam ya ce a zo a zauna, a tara mallamai a zauna, a yi karatu, a gano hujja inda take don abita. Haka ya yi daidai ko bai ba? To maganganun suna da kima ƙwarai da gaske. Daga cikin abin da malam ya ambata ya ce majalisar mai martaba ta sake shiryawa tare da jagorantar wannan zaman tattaunawa akan waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya, a gayyaci 'yan jarida su halarci zaman, a kuma ɗauki nauyin watsa shi kai tsaye duniya ta jiya, a sanya wadataccen lokaci da zai baiwa kowane ɓangare isasshen lokacin bincike domin gabatar da hujjojinsa, domin kaucewa zargin goyon bayan wani ɓangare ko akasin haka. Muna ba mai martaba shawara cewa ya yi amfani da wannan matsayi da Allah subhanahu wataala ya bashi, tare da ficen da wannan majalisa ta yi a ƙasashen duniyar musulmi, a gayyata shehunan malamai masana fannonin Alƙur'ani, hadisai da fiqh daga ƙasar Saudiya domin su zo su yi alƙalancin wannan zaman tattaunawa. Kaɗan daga cikin abin da a ciki. Saboda haka wallahi duk hanzari wani abin da an kare. Har yanzu ba a waiwayi malam ba game da wannan takarda. Har yanzu ba wanda ya waiwaye shi game da wannan takarda. Malam cewa shi ko in mun ga mutane sun ga wata mu kawo su, mu kawo muku su, suka ce wannan sai an yi shawara. Wallahi. To har yanzu ba a yi shawara ba. Saboda haka yan uwa musulmi kada mu rudu, wallahi ba abin shugaba bisa ga bata. Zaman duniya na aikin banza ne, in kai yadda ka bi bata sai ka halaka. Kakka yadda wani ya bashe ka, kakka yadda wani ya halaka ka. I karatun addini, i aiki da abin da haka karanta. To Allah ya shirya da mu ga abin da yake daidai, kuma Allah ya ƙarfafa malam akan wannan kira da kuma duka almajiransa akan wannan kira ɗin na gaskiya, kuma Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarmu akan wannan kira zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan babu gudu babu ja da baya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.